Rayuwar mu fansa ce a kan
Zaria Massacre! Zaria Massacre! Is injustice. Zaria Massacre
is injustice.
Zakzaky detention
is injustice.
1,000 days
is injustice.
Zakzaky detention
is injustice.
1,000
Free Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky.
Buhari.
Free Sheikh Zakzaky.
Bloody Saka.
Free Sheikh Zakzaky.
Retired Buhari.
Free Sheikh Zakzaky.
Killer.
Free Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky.
Kidnappers.
Free Sheikh Zakzaky.
Retired Buhari.
Free Sheikh Zakzaky. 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 We are all Zakzaky. We are all Zakzaky. We are all Zakzaky. We are all Zakzaky. Free Sheikh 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 Zakzaky.
We are all Zakzaky.
We are all Zakzaky.
We are all Zakzaky.
We are all Zakzaky.
Okay.
Free Sheikh Zakzaky.
Free Sheikh Zakzaky.
Free Sheikh Zakzaky.
Free Sheikh Zakzaky.
Free Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky.
Free Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky.
Su ne can ya.
Free Sheikh Zakzaky.
Free Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky.
Free, free Zakzaky.
Free, free Zakzaky.
Free Sheikh Zakzaky.
Aka yi ka kashe dan mutum guda shida ba, ai an shi guda shida ba, kuma ka zo ka caje shi cewa ya kashe mutum. Waye Malam Zakzaki da yan al'umman shi wa suka kashe? Waye kai karan su zuwa kotu cewa an kashe wani? Su ne gwamnatin ta zalunce su. Ya kashe fiye da mutum 1,000, mutane da yawa har yanzu ba san ko an mutu ko sun mutu ko ba su mutu ba, ba san ko ana raye ko suna lahira ba. Amma wai wannan gwamnatin ne zai zo zai ce wai ya samu malam da laifi bayan duk laifukan da aka yi wa malam da duk zaluncin da aka yi wa malam da 'yan shi a kasan nan. Wai amma har yanzu a ce yau za ta ci ranar 1,000, kuma duk mutanen da suka kashe-kashen nan a Zaria a Gyallesu ba wanda aka kama, ba wanda aka kai kotu, ba wanda aka hukunta, kuma a ce wai mutane su yi shuru su zo na gida. Ai duk wanda ya zo na gida baya tsoron Allah. Duk wanda ya zo na gida a irin kamar rana ta yau, duk mutumin din baya son gaskiya. In dai gaskiya ake so a yi, maganan gaskiya ake so a yi, ya zama wajibi cewa mutum in ya ga irin wannan abubuwa yana faru ya yi magana. Saboda in ba kai magana ba, ai wa malam, ai wa mutane a Gyallesu, ba kai magana ba, za a zo gidanka ma a yi maka. Abin Ya sa kenan kaga mutane su 'yan Najeriya da yawa sun fito. Wannan ba magana wai cewa kana ko kana Christian ko ke musulmi bane, a'a, maganan duk abubuwan da muke magana kullum shine duk wanda ya san cewa shi dan adam ne kuma akwai jini a jikin shi, in aka zalunce wani kusa da shi zai ji a jikin shi. Abin da ya sa kenan muka fito cewa mu bada goyon baya duk abubuwan da ake yi kamar yadda muke yi a kullum. Kuma abin da za mu sake ba malamai hakuri da ɗan mutane da suke bi malam shine a ci gaba da hakuri. Duk abubuwan nan da ake yi dan a sa mutane su ji haushi, in aka yi wa mutane zalunci mutane su rama, ba daidai ba ne. Duk abubuwan da gwamnatin nan za ta yi, ba wani gwamnatin da zai zo kuma zai ce ba zai tafi ba. Yanzu kwana Buhari ma a milki ya kusa karewa. Don haka mutane, da Allah a yi hakuri. Duk abubuwa da aka yi da aka gan ba laifi ba ne. Mun san cewa al'umman nan ta kai gwamnati kotu, kotu ta ba da umarni iri-iri, amma gwamnatin din ba ta bi. Saboda haka a yi hakuri, in Allah ya da za a dace.
Daman dai mu mun mika al'amuran mu gurin Allah ne, kuma mun san shi zai kwato mana malam, amma mun san ba ta hannun azzaluman nan ba, saboda su azzalumai ne. Daman zalunci suka yi kuma suna kan yi, kuma su ba fasa ba su da niyyar fasa. Sai dai mu mun san cewa akwai ubangijinmu da shi muka dogara, kuma shi zai mana maganin su insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala kuma ya gaggauta fito mana jagoran mu, mu gan shi tare da mu. Allah ya bashi lafiya.
We will never surrender. Allah is our defender. They no go in Abuja without Zakzaky.